Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka daga naku na yau da kullum, Peace Ambassador, ko in ce ambassadeur de paix en Afrique de l'Ouest, ko in ce jakadan zama lahiya na Afirka ta Yamma. Yau wannan bidiyon zan yi ta akan abu uku ne. Na farko, sojin Niger, na biyu, 'yan kasuwanmu 'yan Niger wanda ke sauran ƙasashen duniya, na uku, mushen lakwal. Kafin in shiga cikin bayanin, ina son duk wanda ya samu wanga bidiyo ya tura ta, ke sasuwa cikin group WhatsApp, group Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Abin da nake so nan yi magana kan shine sojin Niger ya kai ɗa, sojin Niger ya kai duk inda ya kamata a ce soji ya kai. Duk wanda ya kwan ya tashi lahiya ya shiga zirga-zirgan shi, ku kwana ku tashi, mu kwana mu tashi, mu tabbatar cewa akwai soza wanda idonsu bai rumtsa ba a kanmu. Mu tabbatar, mu tuna cewa lokacin da aka ce za a kawo ma Nijar hari, sozawanmu suka hita, suka zagaye, suka kewaye ƙasarmu gaba ɗaya. Suka ce to insha Allah in har za a taɓa gashin kan ɗan Nijar guda, to sai su an ga bayansu. Allah ya ba mu nasara, haka ba ta faru ba. Mun gode ma Allah. Allah mahari sozawan nan sun yi tsaye, sun ba da rayuwarsu saboda mu. Nan kirana shine ga gwamnati. Gwamnatin Nijar ta san duk wanda za ta yi ta ƙara ma sozawanmu salaire, ta ƙara ma sozawanmu albashi. Allah ya ba mu arziki. Allah ya ba mu uranium, Allah ya ba mu petrol, Allah ya ba mu zinariya, ya ba mu ƙarhe, ya ba mu duk wani abu na cin moriya da ake gina ƙasa da shi. Abu na farko wanda kamata a yi, wannan bayin Allah sozawan namu a ƙara musu albashi. A ƙara musu albashi, wannan shine abu na farko wanda ya kamata a ce an yi. Ina kira da babban murya nake neman wannan alfarma. Na biyu shine, Allah ya ba mu 'yan kasuwa. Kai ba ku san da sani muna da 'yan masu kuɗi a Nijar, sai ka tafi ƙasar Côte d'Ivoire, sai ka tafi ƙasar Togo, sai ka tafi ƙasar Najeriya, sai ka tafi ƙasar Benin, sai ka tafi ƙasar Gabon. Amma abin ɓacin rai, abin takaici, wannan 'yan kasuwan sun sha yunƙurin su zo ƙasar Nijar, ƙasarsu ta gado, ƙasarsu ta asali, su buɗe kamfaninnika. Amma abin kaico, abin mamaki, abin takaici, daga sun ce su zo Nijar su buɗe kamfani, gwamnati za ta hiddo musu wani tsare-tsaren banza na cewa za ku biya tax, za ku biya impôt. Ba mu ƙi ba. Wannan haƙƙi ne, kowa na biya. Amma su abin da ake musu, abin da ya wuce ƙarfin kamfanin da suke so su buɗe ne. Wannan abin ya ƙare. Wanga gwamnatin CNSP, gwamnati ce tamu ta talakawa, gwamnati ta 'yan Nijar, gwamnati ta ceton ƙasa. Gwamnati ce wadda ta riga ta san cewa ba a gina ƙasa ba tare da an haɗa kai ba. Mai girma mai daraja shugaban ƙasa, ina kira a gaggauce ka kira 'yan kasuwanmu gaba ɗaya da ke ƙasashen duniya. Ka buɗe musu hanya, wata ƙofar da za su zo su kawo tallafi mu gina ƙasa tare. Gina ƙasa, jama'a, ba wai gwamnati kaɗai ba ce ba, a'a. Gina ƙasa sai kowa ya sa hannu ake gina ƙasa. Don haka ina ma 'yan kasuwanmu albishir, insha Allahu ta'ala, wannan tuwo da aka ce musu a ƙwarya can baya, can baya ne, ya ƙare. Su zo mu gina ƙasa tare. Gwamnati kuma nake kira da gare ta, ta yi ƙoƙarin duk wani abu da ya ce ma 'yan kasuwanmu na ƙetare tuwo a ƙwarya, a jaye musu shi saboda su zo mu gina ƙasa tare da su. Na uku shine, muna da mushanni da cewa mushannin lakwal. Excellence Monsieur le Président, a kalli mushannin Nijar da rahma, da idon rahma. Duk wanda ya sami ilimi, ya samu ƙaruwa har ya kai zama wani abu, wallahi tallahi sai da ya biyo ta hanyar mushe. Sai da ya biyo ta hannun malamin makaranta. Shi yasa nake cewa wannan mutanen biyu, da mushe da soji, ya kamata a kalli albashinsu. In akwai wanda za a ƙara ma albashi a ƙasar Nijar, bayan wanga bayin Allah biyu ne, da mushe da soji. Cikin birni kake suna cikin birni, cikin daji kake suna cikin daji. Da haka a kalli mushanninmu da idon rahama, a ƙara musu albashi saboda mi? Ilimi ya inganta. Ƙarya ne, babu wanda ya isa ya zo ya ƙara ma ilimi, shi kan bai da nutsuwa, bai da kuɗin da zai biya haya, bai da kuɗin da zai sa ma motar shi ko injin shi mai, bai da kuɗin da zai biya électricité, bai da kuɗin da zai biya kuɗin ruwa, bai da kuɗin da zai yi garantin abincin shi na wata ɗaya. Wani ilimi kuke so wannan mushannin kuke son su zo su koyar ma ɗiyanmu? Wace irin natsuwa ke gare su? Wace irin, ina suka samu natsuwar da za su zo su zamna har su samu wata pédagogie ko wata kwanciyar hankali za su ba ɗiyanmu ilimi? Ana gina ilimi, ana samun ilimi ga mutumin da ke da nutsuwa. Don haka ina kira da babban murya a kalli mushannin Nijar, wanga tahiya, wanga mulki, mulki ne wanda 'yan ƙasa suka yarda da shi gaba ɗaya saboda wa'ansu dalilai na cewa mulki ne na ceton ƙasa. Kirana da ƙarshe shine, 'yan Nijar mu haɗa kanmu. Lokaci ya yi wanda duniya ta tabbatar cewa 'yan Nijar suna da kishin ƙasa. Ubangiji Allah ka albarkaci ƙasanmu, Ubangiji Allah ka albarkaci rayuwarmu gaba ɗaya, ka tsare ƙasanmu da duk wani mugu, da duk wani mai nihinmu da wani sharri. Abin da muke so shine ƙasa, ƙasanmu. Allah ka albarkaci rayuwarmu, ka kai ƙasar Nijar duk inda ba mu tunani cikin abubuwan alkhairi. Daga naku ne yau da kullum Peace Ambassador, ɗan uwanku mai son zama lahiya, Ambassadeur de paix kenan en Afrique de l'Ouest.
Shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai Mardi ce, yau Thulatha, Mardi ta yi daidai da 21 ga wata na 5, Mai, miladiya 2024. 'Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda wutar kishi take balbalar zukatansu. Kun ji wannan saƙo daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare sa, Allah ya ƙarfafe sa. Wannan bawan Allah wallahi alkhairi ne ga mutanen Nijar. Duk lokacin da yake bayani, za ku ji ya ce amana, amana, amana. Wallahi duk wanda ya san amana, ya san matsayin amana, kuma ya san haƙƙin amana da Allah ya ɗora akan wanda aka baiwa ita wannan amana. Ba zan manta ba, akwai inda yake magana yana cewa amana gonar Allah ce, da haka duk wanda ya ci ta, to sai ta ci shi. Wurare da yawa in kuka lura, wannan bawan Allah yana magana yana kawo wa amana. Wannan abun da ke nuna maka tsakani da Allah suka zo domin jagoranta wannan ƙasa ta Nijar. Saboda haka kiran da nake yi zuwa ga al'ummata na ƙasata 'yan Nijar, masu kishin ƙasar Nijar, mu ci gaba da yi ma wa'yannan bayin Allah addu'a. Insha Allahu, Nijar za a haushe ta bisa ga turba wadda ta dace, wadda za ta zamanto shakalla watan sallah kamar yadda kowace ƙasa 'yan ƙasa suke tunƙaho da ita. Shi na yasa kuka ga karnan farautar Turawa 'yan siyasa da karnan farautar su 'yan siyasa ɗebabbun albarka suka watsu a cikin social media, yanar gizo, suke ƙoƙarin abin nan, sabotage, suna riƙe ƙafafuwan mutane. Ana tahiya, ana ayyukan ƙasa, amma ko da wane lokaci su babu abin da suke magunguna a kai illa dukiya. Abin da zai nuna muku su abin da ke gaba gare su dukiya ce dai kawai. Ko da wane lokaci daga kuɗi sai zinariya sai petrol, daga kuɗi sai zinariya sai petrol. Kullun dama shi lalan mutum kullun ɗauka shi kai yadda shike haka nan na kowa shike. Alhali ba haka nan na mutane suke ba. Yadda kake wani ko alama ba haka shike ba. To su tsinannu ɗebabbun albarka, karnan farautar Turawa 'yan siyasa, dibin suka yadda su rayuwarsu, ko da wane lokaci abin da suka mai samma rayuwarsu shine cutar talakawa da tara arzikin ƙasa da zaluntar talakawa da kama karya. To sai suna ganin kowane ɗan adam in ya samu mulki haka nan na an manuhar shi. Saboda haka Allah ya tsare mu da sharrin su, Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa daga sharrin su, Allah ya kiyaye mu da shugaban ƙasarmu na Nijar, Abdurrahman Tchiani, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya ɗaukake sa, Allah ya ba sa iko yi wa mutanen Nijar adalci, Allah ya ba sa iko yi ma mutanen Nijar aiki. Duk abin da yake na alkhairi ne, Allah muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu, ka cusa sa ga zuciyar wannan bawa Allah domin ya aikata shi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Ya Allah, duk abin da ka san ba zai gyara mutanen Nijar ba, duk abin da ka san ba zai gyara talakawan Nijar ba, ya Allah, ko da an ba su shawara akan wannan abu, Allah ka fidda mai shi, ka goge mai shi daga cikin zuciyarsa da tunaninsa. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. ‘Yan uwa musulmi, ba mu da ƙasar da ta fi ƙasar Nijar. Ku tashi tsaye, ku kama da addu'o'i, a ci gaba da yin addu'a. Duk inda munafukin ƙasar Nijar yake, azzalumi, wanda suke cutar ƙasar Nijar, suke cutar shugabanninmu, waɗanda a cikin ƙasar Nijar da waɗanda a wajen Nijar, Allah ya ƙara ƙasƙantar da su, Allah ya ƙara walaƙantar da su, Allah ya ƙara tozartar da su, Allah ya ƙara ɗaiɗaitar da su, Allah ya halaka su, Allah ya darkake su, tun da gaba ɗaya da ilimin Allah ba su shiryuwa. Yau wata 10 ake ciki, amma inda mutanen nan suna shiryuwa da sun zubar da makamman faɗa. Alhali a musulunci ba a ga shugaba sa'annan kuma a komo ana magana wani can wanda ba shugaba ba. Ba a yi a musulunci. Wannan shi ya nuna muku ba cikakkun musulmi ne ba, kuma wannan shi na nuna muku ba ƙasar Nijar ce a gaba gare su ba. Da in ƙasar Nijar ce a gaba gare su, to Allah ya kawo wanda zai jagoranta ƙasar Nijar, sai kai fata alkhairi ga ƙasar ka ta Nijar, Allah ya kawo mata ci gaba. Allah ya tsare mu na ƙasar mu, Allah ya kiyaye mu na ƙasar mu, Allah ya ɗaukaka ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ƙara ɗaukaka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mataimakinsa Ali Lamine Zeine, wanda yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin an kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Allah ka ɗaukake su, Allah ka kiyaye su daga sharrin masu sharri. Majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, Allah ka ɗaukake ta, Allah ka kiyaye ta, Allah ka haushe ta bisa ga turba madaidaiciya. Sozawanmu da gardodinmu da 'yan sandanmu da jandarmominmu, duk inda suka kutsa domin daƙile wa ɓanna, Allah ka ba su nasara. Duk inda suka kutsa aka farmake su, Allah ka durƙusar da waɗanda suka farmake su. Allah ka taimake su da taimakonka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.